الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: خير الناس قرني. وقال أيضا: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 16 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1444, wanda ya dace da 31 ga watan Disamba a kalandar Girgori shekara ta 2020, a wannan makaranta ta Alhaji Hadi Bukhari Islamiyya, ƙarƙashin wannan majalisi na usulul shari'a, inda za mu tattauna a kan ba da kariya ga sahabban manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su, wanda ko shakka babu ya kamata lallai wa'innan bayan Allah da irin ɗawainiya da suka yi ma addini, wanda ta dalilin su ne addini da ƙur'anin nan da muke tutiya da shi ya zo mana, lallai sun cancanci mu ba su kariya. Kasancewar Allah ya kawo mu wani zamani da ya zama na akan fito fili inda ana ɓoyewa, wanda ake cin mutuncinsu da zaginsu da aibata su da abubuwan da Allah ya wanke su ya tsarkake su daga gare su. Insha Allahu a wannan majalisi namu, a wannan halka da muke zama, za mu yi ƙoƙari akan ba da kariya ga wa'innan sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda. Wato aka ce kalma as-sahaba, kalma ce ta Larabci. Da Larabci akan ce sahaba, bi ma'ana rafaqa. Sahaba da Larabci akan ce sahabahu fi safarihi, ai bi ma'ana rafaqahu fi safarihi ko lazamahu fi safarihi, ko kuma akan ce asharahu. Wato dai da Larabci an ce sahaba fulanun kaza, ana nufin lazama, wato ya lizumci abin, ko kuma ashara ya jibince shi, ya yi tarayya da shi, ko kuma dai ya abuce shi, kamar wanda yanda wannan shi ne yake fassaranta a Larabcinta. Sa'annan a malaman shari'a aka ce sahabiyun ko kuma sahabatun, Allah ya kara musu yarda. Wato sahaba jam'i ne na sahabiyun. Aka ce sahabi, wato wani abu ne wanda wata kalma ce wadda malamai musulunci sun tattauna, sun bata ma'anoni masu yawa, wanda na daga ciki abin da muhakkikun suka tafi a kan shi, wanda shine zaɓin Ibn Hajar, Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Al-Isaba. Hakanan shine zaɓinsa inda ya kawo a cikin Nukhbatul Fikr, yana cewa aka ce as-sahabi ko as-sahaba, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce man laqiyan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala islam. Wato sahabi shine duk wanda ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi, sa'annan kuma ya mutu akan musulunci. Wato mahimmanci da ya kamata mu san su wane ne sahabbai, kasancewar a yau yadda muke rayuwa wasu ƙungiyoyi na ɓata sun ƙara bayyana, ko kuma da akwai su amma yanzu suna fito da aƙidunsu a fili wurin aibatawa da cin mutuncin wa'innan sahabban, wanda Allah ya yabe su a cikin Alƙur'ani, sa'annan yabansu ya tabbata a cikin hadisai ingantattu. Wanda a yau in a da akan ɓoye cewar ba a zagin sahabi kamar yadda akan ce, to a yau yakan fito fili, mukan ji da kunnuwanmu yadda wani zai buɗe baki wanda yake a wannan zamani, zamani da rigingimu da fitintinu yayi yawa, zamani da kusan an yi nisa da wasu abubuwa na addini, wanda ka iya cewa zamani ne wanda dai a koda yaushe, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewar akan zamuna sukan shuɗe, duk lokacin da zamani ya zo zai shuɗe, zaka samu wanda ya wuce ya zama ya fi shi alkhairi. So wa'innan tare da wani bambancin tsawon zamani da muke tare da su, sai a yau a samu wasu suna aibata su, suna zagin su, suna cin mutuncin su. To wannan ya kamata mu fito mu kare martabar su, sa'annan mu faɗi falaloli na wa'innan sahabban kamar yadda Alƙur'ani ya faɗai, da haka nan kuma da hadisai ingantattu manzon tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ambata. So kamar yadda muka faɗa cewar Magana akan kalmar sahaba, Allah ya kara musu yarda, malamai sun yi maganganu akan shi, kuma muka kawo wannan wanda muka kawo zaɓin muhaqqiqun, wanda shine Ibn Hajar yake a kai, cewar sahabi shine wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai imani da shi kuma ya mutu akan musulunci. In muka kalli wannan ta'arifi da malam ya ɗauka wanda ya zaɓa, cewar wanda ya haɗu da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a cikin nan zaka cire ko kuma zaka sanya wanda yake makaho ne, makaho ne amma kuma ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da shi, so don haka ana irga shi a cikin sahabbai. Wannan kuma misalin su shine kamar Abdullahi bin Ummi Maktum, wanda yake makaho ne, ya rayu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tare da cewar idanunsa ba su gan shi ba, amma ya yi imani da shi kuma gangan jikinsa ya kasance tare da shi. Don haka faɗin mallakiyan nabi, to wannan zai shigar maka da wanda ya rayu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko da bai gan shi da ido ba. Shi yasa ba su ce man ra'an nabi ba, wato wanda ya ga annabi, sai suka ce a mallakiyan nabi, wanda ya haɗu da annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Idan muka je gaba na gaba na biyu, sai ce mu'minan bihi, bayan ya haɗu da shi sa'an nan kuma mu'minan bihi, ya yi imani da shi. Wannan da aka ce ya yi imani da shi a nan kuma zai cire maka wanda yake munafiki, saboda a yau wani zai kafa maka hujja ya ce a to in an ce sahabban manzan Allah dukkan su adalai ne, to me amfanin saukan suratul munafiqun? Ai kenan akwai munafikai a cikin su, wal iyazu billah, wanda wannan kwata-kwata ba gaskiya ba ne, kuma ya yi nisa da abin da Alkur'ani ya tabbatar da abin da sunna ingantacciya ta tabbatar. Mu'minan bihi da ya faɗa a nan, yana mai imani da shi, wannan zai cire maka wanda yake munafiki ne, wanda munafikai kamar yadda muka sani Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa dama ba su imanin ba. A cikin ita kanta suratul munafiqun din yana cewa idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai suka zo wurinka za su ce maka ya manzan Allah, innaka la rasulullah, ai lalle kai manzan Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, sai Allah ce Allah ya san kai manzansa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Allah ya san lalle su munafikai lakadhibuna, lalle makaryata ne, abinda suke faɗi ba shine a cikin zuciyarsu ba, sukan faɗa ne da fatan baki. To wannan ta'arifi da ya ce mu'minan bihi, yana mai imani da shi, so anan za mu fahimci cewar ashe banda wa'inda suke munafukai ne a zamanin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda sun ɓoye kafirci sun bayyana imani. Sai gaba ta gaba ya ce wa mata alal islam, sa'an nan kuma ya mutu akan musulunci. Bayan ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da shi, sa'an nan kuma ya mutu akan musulunci, wato ƙarshen rayuwansa har ya mutu ya bar duniya, ya mutu ne akan addinin musulunci, ba kan wani addini ba daban. Wannan zai cire wanda duk wanda ya koda ya musulunta daga baya ya ridda, wanda kamar yadda yake ya tabbata an samu a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo ya musulunta a wurin manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shine Rabi'ata bin Umayya bin Khalaf, wanda ya musulunta a amul fatihi, a shekaran fatihu Makka, wanda har manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi aikin hajji tare da shi. Sa'an nan daga baya lokacin khalifancin Sayyidina Umar ya yi ridda ya bar musulunci. So faɗin wa mata alal islam ya cire shi, saboda ainihin ta'arifin fassaran sahabi shine sai an ya tabbata bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya rayu kuma ya mutu akan musulunci, ko lokacin manzon Allah na rayan ya rayu kuma ya mutu akan musulunci kafin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan akan tabbatar da shi a cikin sahabi, wanda kamar yadda muka faɗa shi wannan Rabi'ata bin Umayya bin Khalaf ya musulunta amma kuma tare da bai mutu akan musulunci ba. Don haka wannan da ijma'in musulmai ma ba sahabi ba ne, an cire shi a cikin sahabbai. Sa'an nan wani abu da za mu ƙara fahimta a cikin kalmar ko ta'arifi fassara da malamai suke bayarwa ga sahabi, sukan ce sahabi wanda ya koda ƙarami ne, wato in dai ya kai ko da ƙarami ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga cikin fassaran sahabi, wanda an samu irin wa'innan Kamar Alhassan wal Hussein, wannan duk malamai sun tafi akan cewar sahabbai ne, banda wani daga wasu kaɗan daga cikin magabata wanda kamar yadda muka faɗa ba su ne ra'ayi da yake na muhaƙiƙun ba, wanda suke cewa har sai ya zama mumayyiz au baligan asna'ar ruwaya, wato a halin da yake bayar da ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance baligi ne, sa'annan kuma mumayyiz ne. Wanda ko shakka babu wannan in ka ɗau wannan fassaran zai baka ishkali. Ishkalin shine saboda zaka cire Hassan da Husaini, sa'annan da wanda yara ƙanana da ake kawo manzon Allah yake musu tahnik, ya musu addu'a a lokacin da aka haife su, kamar Muhammad bin Abi Bakr, wanda an haife shi ne kafin manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya rasu da wata 3. Sannan akwai Abdullahi bin Sa'laba, wanda shi ma ƙaramin yaro ne, manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi an kawo shi har yake shafan fuskansa a amul fatihi shi ma. So a taƙaice dai wannan shine abin da ake ce ma kalmar sahabi. Kalmar sahabi, in aka ce as-sahabiyun, wannan ita ce abin da ake nufi da as-sahabi. So a taƙaice in mun ƙara gaba za mu shiga wato to in an ce sahabi kuma mun san me kalmar sahabi, shine wanda ya rayu da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, sannan ya yi imani da shi, sannan kuma ƙarshen rayuwarsa ya mutu akan musulunci. To menene haƙƙinmu akan sahabbai? Malamai kamar Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama, yana cewa as-sahabatu kulluhum udulun, wato sahabbai dukkan su adalai ne. Man labisal fitnati, har wa'inda suka ya zama wato fitina ta shafe su, to an yi fitina kamar lokacin da aka samu fitina tsakanin Muawiya bin Abi Sufyan da Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yarda, sakamakon kashe Usman, Allah ya kara masa yarda, wanda dukkansu zaka ce mujtahidai ne. Kuma dama manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya tabbatar mana da cewa dukkan wanda ya ijtihadi ya dace yana da lada biyu. Hakanan duk wanda ya ijtihadi kuma ya kuskure to yana da lada ɗaya. Kenan dukkan su ba wanda ya asara. To don haka duk wata fitina da ta shiga tsakanin sahabbai, kamar yadda Imam Nawawi ke cewa a nan, to dukkan su wa ghairihim, da ma wa'inda ba su ba, wanda ba a yi fitinan ba, wanda ba su shiga ciki ba, bi ijma'in man ya'uddu bihi. Malam ya ce da ijma'in duk wanda ake irga ake irga shi a matsayin mujtahidi, kan cewa dukkan sahabbai adalai ne. Hakan nan Ibn Hajar yana cewa ittafaqa ahlus sunnati annal jami'i udulun, annal jami'a udulun. Duka ahlus sunna sun yi ittifaqi akan cewar lallai dukkanin su sahabbai kenan adalai ne. Walam yukhalif fi dhalika illa shuzuzan minal mubtadi'a. Babu wanda ya saba a cikin wannan sai wanda yake shaz, ya ware kansa, ya zama a keɓe daga cikin 'yan bid'a. Insha Allah za kuma mu tsaya a nan, sai sati mai zuwa in Allah ya kai mu sai mu ci gaba a inda muka tsaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.